Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dama ni ce kashi na biyar. Muna roƙon ku, idan zuwanka ne ko zuwanki na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Shamaki bai shigo gida ba sai da daddare bayan sallar isha. Ya shigo da fara'a ya iske yara sun yi bacci. Sai Malaika a zaune a tsakar gida tana cin tsire. Ya yi sallama bata amsa ba. Ya yi dariya ya ce, "Ka ga madam, an samu kuɗi ana ta cin daɗi. Bayan kaza ma kuma tsire ake ci. Ai daɗin zai yi yawa, a rage na gobe mana. Ke kaɗai za ki ci? Da rashin imani sai da ke bari yara sun yi bacci, ni kuma bana nan." Ta yi kamar ba da ita yake ba, ta dinga kai tsoka lunƙuma lunƙuma bakinta. Ya ga da gaske cinyewa za ta yi, sai ya zabura ya kai hannu zai ɗauki yanka ɗaya. Ta ɗauke namanta da sauri ta juya baya ta cinye tas ta wurgar da takardar. Ya zaci wasa ne. Ya ce ta ɗauko masa abincinsa na ɗazu zai ci. Ta harare shi ta ce, "Ai ka yi wa kanka wallahi, mun cinye tas, ka je ka nemi abincinka. Tunda kai ba a yi maka gwaninta. Kamar wacce ta samo kuɗin haram, har da ƙin ci, kuma wallahi duk ran da ka dake ni ka dake aurenka." Shamaki ya zauna ya yi shiru yana kallon ta. Yunwa yake ji ta gaske. Dan tun kokon safe ne a cikinsa, gashi ba shi da ko sisi, ba shi da ƙarfin yin magana ma balle faɗa. Sannan baya son ma a ƙara tayar da zancen. Dan daga baya da ya wuce sai ya ga bai kyauta ba. Kamata ya yi wa Nasirin kyakkyawan zato tun da taimakawa ta yi. Ya yi ta karanto istighfari a cikin zuciyarsa. Duk abin da Malaika take faɗa masa, kalma ɗaya yake faɗa yana nanatawa kamar karatu. "Yi haƙuri, yi haƙuri, ba zan sake ba." Har sai da Malaika ta ji ya fara bata tausayi sannan ta daina tsigale shi. Ya tashi ya fita ƙofar gida ya je wajen mai shayi da biredi na kan kwanar gidansa, a nan ya ci bashi. Ya cika cikinsa ya dawo gida. A ranar da Malaika bata kula shi ba. Baya ta juya masa, ya gaji da magiya ya rabu da ita. Asuba ta gari. Shamaki ya shiga cikin matsananciyar rayuwa. Ko ina ba daɗi. Can garinsa yana kula da mahaifiyarsa wacce ba ta da komai tana neman taimako. Ƙannensa gaba ɗaya babu mai shi. Babu wanda ya yi karatu, a jikinsa ma suke nema. ‘Ya'yansa abin tausayi, ya kamata a saka su a makaranta amma suna zaune a gida. Ga mara lafiya. Wani lokaci sai dai a haƙura a zuba masa ido yana ta kuka babu kuɗin magani. Malaika abar ƙaunarsa ta tsane shi, ta juya masa baya. Ya manta rabon da ta yi masa hira mai daɗi. Baya gushewa da yin tsayuwar dare da addu'a, yana kuka yana faɗa Allah. Yana nema Malaika gafara da shiriya don baya fatan Allah ya kama ta da laifin ƙin yi wa miji biyayya da butulci. Da butulcin da take yi wa Ubangiji. Malaika kuwa gani take kamar duk rashin gata da rashin sa'a a kanta ya ƙare. Gani take tamkar ta rako mata duniya. Idan ta tsaya a titi ta hango mace tana ko tsaye a cikin mota mai kyau, ta gani ta faɗa, sai ta ji ta tsani kanta. Da haka ita ma rayuwar ta yi mata ƙunci, ba ta walwala ko kaɗan. Al'amarin Nasirin kuwa ta shiga ruɗani. Matsalar Malaika da Shamaki ta tsaye mata a rai. Ta shiga aikin tunanin tantance waye mugu a cikinsu kuma waye ya yi mata ƙarya. A haka dai kowa ya nuna mata shine abin tausayi, ɗayan ke cutarsa. To Allah shine masanin baɗini da zahiri. Babi na biyar, Abuja. Da misalin ƙarfe 10 na dare Nasirin tana sanye da kayan bacci tana kwance a kan gadonta. Tana ta danna kwamfuta. Har yanzu dai tana biye da Dr. Jalo mutuminta. Ta ga ya yi sabbin rubutu ya turo. Tana ta bibiyarsa a hankali tana karanta. Sai ta ci karo da wani rubutunsa wanda take neman ƙarin bayani a kai. Yadda ya yi rubutun ma kai ka ce da Shamaki da Malaika yake. Ma'auratan da suka kasa fahimtar juna. Sai ta je ta yi comment a ƙasan post ɗinsa. Bai ba kowa amsa ba don ta iske ɗaruruwan mutane da suka tofa albarkacin bakinsu. Mata da maza suna ta muhawara. Gogon naka bai tanka ba. Shi dai ya zuba bayanai ya ƙara gaba ya bar mutane da hayagaga. Ta dubi lokacin da ya turo saƙon. A ranar ne da safe, ta ɗauko wayarta za ta kira shi. Sai ta kalli agogo ta ga dare ne, bai kamata ta kira mai aure da daddare ba, don ta tabbatar da yana da mata, kada ta haɗa su faɗa. Ta dubo cikin hotunan ta ga ya sake profile picture ɗinsa. Tabbas ya yi kyau matuƙa kamar ka kira shi amsa. Idanuwan nan dara-dara, hanci ɗoɗar, haƙora a jere reras gwanin ban sha'awa. Ya saka wani farin gilas wanda ya masa kyau. Kana ganin su kaga cikakken likita, likitan da ya san abin da yake yi. Ta daɗe tana kallon hoton nan, a ranta tana mamakin yadda ta samu mutumin da yake burge ta. Dr. Jalo ne kaɗai mutumin da ta taɓa haɗuwa da shi take bin sa yake ja mata aji. Shi ma babban abin da yake burge ta shine tunaninsa da fahimtarsa. Lallai duk wanda Allah ya ba fasahar rubutu ko ta magana lallai ya gode wa Allah. Ba kowa ne yake samu ba, kuma ba a saya a kasuwa. Haka ba a koyo a makaranta. Dama ni ce Dr. Jalo. Dr. Jalo? Ta faɗa a bayyane a lokacin da ta ci gaba da kallonsa. Tana cikin wannan hali sai gashi ya hau Facebook. Ta zabura ta bi shi ta inbox. Ta yi masa magana. Sallama ce da gaisuwa ta tura masa.
Nan da nan ya amsa mata. Sai ta yi mamaki, daga nan da ƙwarin gwiwarta ta tura masa jinjina da yabo akan rubuce-rubucensa. Sai bai bata amsa ba, kuma tana ganin sa online. Ta sake tura masa cewa tana so su dinga gaisawa, ya dinga bata shawarwari. Bayan ta jima da tura saƙon bai bata amsa ba, sai ma ya sauka daga Facebook ɗin. Ta san ko ba zai dawo a yau ba, ko ya dawo ba zai bata amsa ba. Ta ji ƙwallon takaici ta sirnano mata, ta fara tsanar kanta da kanta ma da take jawo wa kanta wulaƙanci. Tana mamakin masu wulaƙanta mutane don sun ga mutane suna son su. A sanadiyyar Allah ya yi musu wata baiwa. Tabbas ita ba ta da wulaƙanci, tun ma bata fara hulɗa da mutane haka ba. Yanzu da ta fara harkokin rahotanni, ana nuna ta a talabijin, ta samu masoya da yawa da suke turo mata da saƙonni ta waya ko ta imel ɗinta. Tana kula kowa yadda ya kamata, shi yasa ma ta tsaya ta kula Malaika har suka saba. Ta fara ji a ranta ba za ta ƙara kula Jalo ba, bare ya sake yi mata wulaƙanci. Eh, yana da kyau, yana da ilimi, yana da kamun kai, yana da aji, wataƙila attajiri ne ko ɗan gidan attajirai. Sai aka yi yaya kuma, da me ya fita? Ko da a ce ya tara duk waɗannan abubuwan da aka zano, Nasirin tana da linkin nasa. Ta fara tunanin kai zuciyarta nesa ta mance da mutumin da bata ma sani ba. Washe gari da safe ta shirya za ta fita wajen aiki. Ta ja kwamfuta za ta kashe, sai ta iske amsar Dr. Jalo da asuba ya turo mata. Ta ji daɗi a ranta har da rufe ido da buɗewa don ta gasgata ba mafarki take yi ba. Ido biyu ne. Ya tabbatar mata yana farin cikin haɗuwa da ita, kuma kada ta damu, a shirye yake ba ta shawara kowace iri ce. Hannunta na rawa ta rubuta masa godiya da nuna farin cikinta. Baya kan layi, amma ta san idan ya dawo zai gani. Ta fito falo tana walwala, har sai da Salih da Zainab suka fahimce ta. Yau tare da su ta karya kumallo, saɓanin idan ta fito da fushi ba ta tsaya ta ci abinci. Zainab ta harare ta ta ce, "Kin yi chat ko? Kin ji wani abu mai daɗi don na san baki da abokai sai a social network. Kullum kina kan kwamfuta. Haka ƙawayenki mutanen ɓoye ne. Duk a nan kuke haɗuwa." Salisu da Nasirin suka kwashe da dariya. Nasirin ta ce, "Ka ji wai mutanen ɓoye kamar wasu aljanu." Da suka gama cin abinci, Salisu da Nasirin kowa ya ɗauki jakarsa da laptop ɗinsa ya fita. Zainab ta farko su har wajen motocinsu. Kowannensu ya shiga tsaleliyar motar ya nufi wajen aiki. Sai yamma kuma ko magariba. Zainab ita kaɗai ke yini, kuma ba ta sha'awar 'yan aiki saboda matsalarsu ta ishe ta. Nasirin ta isa ofis. Ba su zauna ba yau, suka fita da motar ofis ɗauko rahotanni. A can ta yini, ba su dawo ofis ba sai yamma liƙis. Wayar ta ma a ofis ta bari a caji. Ta zo ta iske miss calls Malaika babu adadi. Bata damu da ta kira ba don ta san kiran kawai take yi idan ba ta da abin yi. Kullum sai ta kira ta ta ishe ta da surutu mara ma'ana. Don haka ba za ta kira ta ba ita ma sai ranar da ba ta da abin yi. Sai su haɗu su yi ta hirar rashin abin yi. Kafin ta tafi gida ta bankaɗo Facebook ɗinta. Sai kuwa ta ga mutumin yau 'yan siyasa ya ragargaza, ya kawo musu misalai da manyan 'yan siyasar ƙasashen da suka ci gaba waɗanda suka san darajar bil'adama. Ya kawo misalai da Nelson Mandela da Janar Muhammadu Buhari. So ka ga ruwan yabo da jinjina da ake yi masa. Nasirin ma ta shiga ta zankaɗa turanci irin nasu na gwanaye. Ta yabi gwaninta Dr. Jalo. Ta yaba masa akan faɗar gaskiya komai ɗacinta. Tana shiga cikin inbox ɗinta sai ta ga ya turo mata da saƙon gaisuwa. Daga nan daɗi ya kusa tafiya da ita. Don ji ta yi lu kamar za ta shiɗe, da ƙyar ta dawo daidai. Ta gode wa Allah da ya sa wannan haziƙin bawan ya san da ita. Nan take ta bashi amsa tana mai tabbatar masa tana nan lafiya, cikin ƙoshin lafiya, tare da tambayarsa lafiyarsa shi ma. Tana tura ta tashi, ta rataye jakar laptop ɗinta ta fito daga ofis, tana tafe tana rangwaɗa. Tafiyar ta ma ta yau sai da ta canza ta. Har sai da abokan aikinta suka fahimci yau nishaɗi take ji. Masu gadi sun sha kyauta, tun daga reception take kyautar kuɗi har zuwa gate. Ita a ranta sadaka take yi da neman yadda Allah ya ƙara ɗora ta akan miskilin haziƙin nan, gwaninta Dr. Jalo. Ta iske yayarta Zainab a kicin, bayan sun gaisa ta shiga ɗaki ta yi wanka. Ta fito sanye da riga shimi da wando iya gwiwa, tirikwata. Za ta taya ta abin da za ta iya yi, don ita ba ta son aiki musamman na kicin, don ba ta saba ba. Nasirin tana ta yi wa Zainab tsiya saboda ba ta ɗaukar koko da masu aiki. Sai bayan kwana bibbiyu wata inyamura take zuwa ta ƙyalƙyale mata gidan ta tafi ta bata. Ta tafi ba za ta dawo ba sai bayan wata kwana biyun. Kuma kullum ita ke yin girki da kanta. Don haka ne ba ta son ta yi wa gwamnati aiki, alhali ma masta gare ta. Zainab dai murmushi take tana aikinta. Nasirin tana ta ɓatu-ɓatunta ita kaɗai. Nasirin ta yi fari. Ta zauna akan wata kujerar roba ta ce, "Anti, in baki labari?" Zainab ta ce, "Injiniya Fuad zai zo ko?" Nasirin ta yi tsaki ta ce, "Cap, wannan da zuwansa da rashin zuwansa ma duk ɗaya. Wai fushi yake yi da ni. Mutum ne mai yawan fushi da ɗaukan magana.
Ke ni ba zan iya ba. Zainab ta ce, ke dai na rasa mai Fu'ad ya yi miki ba kya son sa. Nasirin ta ce, kana son mace amma ba za ka lallashe ta ba. Shi fa baya lallashi kuma baya ba da haƙuri, sai dai a bashi. Ya cika son kansa. Zainab ta girgiza kai ta ce, a'a, haka ba zai yiwu ba. Aure ai ɗan lallashi ne da tausasa harshe. Ba a ce mace ce kaɗai za ta yi wa namiji ba, haka ba a ce namiji shi kaɗai zai lallashi mace ba, ita ma sai ta lallashe shi. Nasirin ta ba ta hannu suka tafa ta ce, ina son ki saboda fahimtar nan taki. Labarin mutanen da suka san abin da suke yi zan baki. Irin mutanen da suka yi ƙaranci a ƙasarmu. Irin mutanen da ya kamata su mulke mu, waɗanda Allah ya musu baiwa ta iya tsara magana a rubuce. Zainab ta gyara tsayuwa ta ajiye cinyar kazar da take wankewa. Ta ce, wannan wane ne daga Amerika yake shi ma? A ina ke san shi? Ko a gidan talabijin ɗinku? Nasirin ta yi murmushi ta ce, ban taɓa ganinsa ba. Rubutunsa nake gani a Facebook kawai. Dr. Jalo sunansa. Dina ta san shi. Mu yi ta yi masa magana ya ƙi amsa saboda jan aji. Amma yanzu kin ga yana kula har ma in tambaye shi abu ya bani amsa. Zainab ta harare ta ta yi tsaki ta juya ta ci gaba da aikinta. Nasirin ta ce, au Dr. Jalon ke yi wa tsaki? Zainab ta ce, ke wallahi haushi kike bani. Dama har yanzu baki rabu da bibiyarsa ba. Ni da na karanta wani post ɗinsa bai burge ni ba. Kawai dai ya yi turanci, ina ga a Turai ya makaranta. Zainab ta yi dariya ta ce, wai dan na kushe wani abokinta a Facebook shine take fushi. Ni da na jima tana yabansa na zaci ma ta san shi, ko cewa yana son ta. Sai kawai na ji ta ce bata taɓa ganinsa ba, haushi ya kama ni. Dina ta tsaya a kanta tana harara ta ce, wannan ɗan wulaƙancin ke ci gaba da kulawa, wallahi ke abin haushi ne da ke. Nasirin ta ce, ke ma kike biye wa Anti Zainab, ki ci gaba da ɓata min rai. Ni fa ban ce wani abu ba, faɗa mata zan yi in ce ya rage girman kai ba, yanzu yana bani amsa. Zainab ta yi gatsine ta yi zumɗe da baki ta ce, ayya ƙanwata yi haƙuri, na zaci wulaƙancin ya yi miki kuma. Yi haƙuri my sweet sister. Gaba ɗaya suka yi dariya. Zainab ta fice, Dina ta zauna a kusa da Nasirin suka ci gaba da kallon rubutun Jalo a Facebook. Gaba ɗaya suka haɗa kai suka rungumo kwamfuta suna karanta a tare suna shewa. Suna tafa hannu suna jinjina. Suna faɗin Allah ya taimaki likitan likitocin Naija. Lina ta ce gaskiya ya burge ni, gashi yaro bai fi shekara 35 ba. A wane gari yake ne? Nasirin ta taɓe baki ta ce ina zan sani ni da ba kula ni yake ba. Amma mu duba profile ɗinsa. Suka duƙufa suna bincike a kansa. Sai bayanai suka nuna shi likita ne mazaunin Legas, yana da mace ɗaya da yara biyu maza. Matar tasa ma 'yar gidan ministan lafiya ce. Sunanta Rayyana Abbas. Sun san sunan babanta. Nan da nan suka koma neman Rayyana Abbas a Facebook. Sai kuwa suka bankaɗo ta. Tabarakallah masha Allah. 'Yar gayu ce matuƙa, sai dai ba ta da kyau. Baƙa ce ƙirin gajera mai ƙiba, amma akwai ilimi da kuɗi. Ita kuma cikakkiyar lauya ce. Dina Nasirin da Nasirin suka shiru suna kallon juna suna mamaki. Nasirin ta ce shege ai dole ya ja aji, ya san ya gama zaɓen mace. Ita kuma ta yi sa'an miji mai kunya, sai ta gode wa Allah kuma ta kula da shi. Dan idan ta yi sakaci mahara za su kawo mata farmaki. Saboda mijinta kadara ne. Kin ji muryarsa kuwa? Hmm. Ba magana ke ga ɗin ya haɗu daga ƙafa zuwa tsakiyar kai. Suka sheƙe da dariya suka tafa hannu. Dina ta ce, Nasirin kina son likitan nan ko? Nasirin ta yi fari ta ɗaga ido sama tana tunani. Ta ce not really but. Dina ta katse ta ta bangaji kafaɗar ta ce but me? Kawai ki faɗa min gaskiya ƙawata, ina za ki ajiye Injiniya Fuad? Nasirin ta ce maganar gaskiya Dr. Jalo yana burge ni, amma ba don kyansa ba. Don ya ƙaru da iliminsa, kin san ni da son aikin jarida. Bayan haka ina son mutum mai aji. Duk ya haɗa. Dina ta ce idan na kula kina son alaƙa da shi ta kurkusa ba ta nesa ba. Suka yi dariya suka tafa. Nasirin ta ce ke mu yi wata hira share wannan. Dama bai san abin da muke yi ba. Allah ya ba mu maza na gari mu ma. Dina ta ce da dai ya fi. Wayan Nasirin ce ke ƙara. Dina ta miƙo mata da sauri. Nasirin tana dubawa daga sunan Malaika. Sai ta yi tsaki ta ajiye wayar a gefe. Dina ta ce wace ce Malaika? Nasirin ta yi dariya ta ce sabuwar ƙawa ne a Kano. Idan na baki labarin ta zaki kwana 3 kina dariya don na san halinki. Abu kaɗan ma dariya awoyi kike yi kina yi. Dina ta tuntsire dariya ta ce don Allah ba ni labarin Malaika. Malaika ce ta ci gaba da kira. Nasirin ta ki ɗauka. Dina ta ce ki ɗauka don Allah ki saka min ita a hands free mu ci dariya. Nasirin ta ce don Allah rabu da ita ba zan ɗauka ba. Surutu za ta yi ta yi. Ke za ma ki santa. Ina wacce aka taɓa nuna a labaran hirar da kika kira ni kina ta shan dariyar turancinta sati 2 da suka wuce. To ita ce fa. Dina ta yi tsalle ta dire tana dariya ta ce wallahi sai kin ɗauki wayarta. In ba za ki ɗauka ba ki bani lambar ta in kira ta mu gaisa. Nasirin ta hana ta wayar. Wayar da har yanzu ƙara take. Kira ake ana sakewa.
Can Dina ta tsallaka ta ɗauko waya a can ƙuryar gado inda Nasirin ta wurga ta tana duba, sunan Dr. Jalo ta gani. Ta zabura ta miƙa Nasirin ta ce, "Ke, mutumin ki ne Dr. Jalo nake kira, ba Malaika ba ce." "Ko jikina duka kunne ne ba zan yadda ba, wani Dr. Jalo?" Nasirin ta faɗa yayin da ta juyar da kanta gefe take kallon inda wayar take. Dina ta dungura mata wayar wajen idon tana kalla kuwa sunansa ta gani. Sai ta karɓa da sauri ta danna, ta ci sa'a bata katse ba. Rigiji gabji, wani kaya sai amale. Zo ka ga ladabi a wajen Nasirin da nutsuwa. Ta koma gefe ta samu kujera ta zauna tana magana kamar tana gaban sarkin Kano. Da Turanci suke magana kuma cikin raɗa. Dina ta gama kasa kunnuwanta iya kasa amma ta kasa jiyo abin da take faɗa har suka yi sallama suka kashe wayar. Nasirin da Dina suka ɗau ihu suka rungume juna har sai da Zainab ta fito daga cikin kicin. Da gudu ta zaci gobara ce ta tashi a ɗakin. Sai ta iske suna rawa a tsakar ɗaki. Ta tambaye su suka shaida mata da Jalo ne ya kira a waya. Haushi ya kama ta, ta yi tsaki ta fice. Ta tabbatar ba su da matsala a duniya shi yasa suke wannan taɓarar. Har dare ba su daina murna ba sai da Dina ta tashi tafiya suka fito daga cikin ɗakin. Bayan sun ƙi fitowa su ci abinci. Zainab da Sare sun gaji da kira har sun ci abincinsu. Sai a lokacin suka zauna suka ci nasu abincin. Zainab tana ba mijinta labarin shiriritar da suke yi. Ya sha dariya ya faɗa a bayyane, yarinta mai daɗi. Nasirin ta raka Dina wajen tsaleliyar motarta ta shige ta tafi. Babi na shida. Ranar Asabar, asibitin Nasara, Kano. Malaika ta yi tagumi a kan gadon asibiti ta zira Ahmad ido tana kallo. Yana ta numfasa sama-sama, hankalinta a tashe yake matuƙa don bata taɓa ganin ya galabaita haka ba. Ta je wajen ma'aikatan jinya, nurses, ya kai sau 10 tana nuna musu numfashin ɗanta yake yi. Tun nurse tana ba ta baki har ta shiga balbale ta da faɗa. Ta ce ai ba laifinsu ba ne. An ce ya je ya siyo allurai, tun da ya fita wajen awanni 3 bai dawo ba. Malaika ta dawo kan gadonta ta zauna tana kallon matan da mazansu suke ta yi musu hidima. Ana ta ajiye kayan shayi da kayan marmari. Ita kan lokacin wayan babu ko fiye wata. Ta ɗauko wayarta a hankali ta danno lambar Shamaki, amma ba za ta iya kira ba saboda babu ko sisi a cikin wayar. Ta yi masa "Please call me", ya fi sau a ƙirga. Amma bai kira ta ba. Ta ji ta tsane shi, ta tsani rayuwarta. Ta fara tunanin mafita, don ba za ta dawwama a cikin wannan rayuwa a haka ba. Ta jawo Ahmad ta rungume shi. Numfasa yake sama-sama yana kuka amma ba a jin muryar saboda ya galabaita. Ƙashin ƙirjinsa sai a lissafe su tsaf saboda rama. Wayarta ce ta hau ƙara, babu tantama ta san Shamaki ne. Sai da ta ja aji sannan ta miƙa hannu ta ɗauka a fusace. Tana duba sunan Nasirin ta gani maimakon Shamaki. Sai ta sake gwala ido ta duba yayin da annuri ya sauka a fuskarta. Ta danna da sauri gami da kiran sunan Nasirin cikin fara'a. Nasirin ta juye ta yi miƙa a kan lintsime gadonta ta ce, "Daman na faɗa miki idan ba a weekend ba, ba mu da lokaci. Na kira ki mu yi hira." Daɗi ya rufe Malaika yayin da Ahmad ya fara miƙa yana ƙara saboda azabar da ƙasusuwansa ke yi masa. Malaika tana faman girgiza shi. Nasirin ta ce, "Jaririnki kuka yake yi ne?" Malaika ta shagwaggwaɓe ta rushe da kuka ta ce, "Nasirin, muna cikin wani hali, yanzu haka muna kan gadon asibiti. Da tsakar dare muka taho ba shiri, yaro ya sanƙame kamar gawa." Nasirin ta tashi zaune a gigice ta ce, "Subhanallahi, amma yanzu yaya jikin? Likitoci sun taru a kansa sun ceto rayuwarsa ko?" Malaika ta fashe da kuka ta ce, "Sanda muka zo aka yi masa wata allura sai aka rubuta wasu alluran aka ce Shamaki ya je ya siyo. Tun da asuba Shamaki ya fita bai dawo ba. Ya banni da yaro yana ta suma. Ma'aikatan lafiya suna ta zagi na wai za mu kashe ɗanmu da kanmu saboda mun ƙi kawo magani da allurai. Ya tafi ya yi zamansa ya ƙi ɗaukar wayata. Daman ai na faɗa miki, ni kaɗai na san irin bala'in da nake ciki. Yanzu kin ga mata sun fi 20 ne a cikin ɗakin nan da nake kwance. Amma kowacce mijinta ya kawo mata abinci da kayan shayi. Mu tun abincin jiya ne a cikinmu. Yaro ya kasa kama nono. Ko ya kama babu ruwa a ciki." Ta fashe da kuka. Nasirin ta dafe ƙirji ta sunkuyar da kai a hankali saboda tashin hankali. Ta faɗa a cikin sanyin murya, "Gaskiya Shamaki mugu ne, baya kyauta." Malaika da Ahmad suna ta kuka a kunnen Nasirin. Ta zabura ta miƙe tsaye ta fito daga cikin bargo saboda damuwa. Ta ce, "Ki goye shi, ki je wajen likita ya sake rubuta miki wata takardar maganin. Ki je ofishin nan da na yi hira da ke. Ki ce a nuna miki Dr. Gumel, sai ki ce ni na aiko ki. Zai baki kuɗi ki je ki siyo maganin da abinci. Zan yi masa waya kafin ki ƙarasa don yanzu idan na ce zan turo miki kati ki siya wani ɓata lokacin ne." Malaika tana rawar jiki tana amsawa da "To, to." Bayan sun kashe waya Malaika ta tashi ta goya ɗanta za ta fice. Mai Liba ta taɓo leturan Aisha ta nuna Malaika da yatsa ta ce, "Kin ga matar can ta goya ɗanta za ta gudu." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Rabu da ita, daman bata zo da komai ba. Daga ita sai kayan jikinta. Ba dan ma da gaske mun ga yaron ba shi da lafiya ba da sai in ce 'yan damfara ne."
Kamar ba ta da gaskiya ta yi ta kallon mutane. Kin san saboda ita na fasa ƙirga kuɗin adashin nan da na karɓo. Sai kallo na take tana kallon kuɗin. Tana ajiyar zuciya. Ta ma manta mara lafiya ne a hannunta. Sai ƙyalƙyale da dariya suka tafa. Malaika ta je baranda ta tuna bata karɓi takardar magani ba. Sai ta dawo wajen ma'aikatan jinya. Tana isa wajensu a gigice ta ce, "Mijina bai dawo ba, ku sake rubuta min wani maganin in je in siyo." Aisha ta harare ta ce, "Mijinki ya kasa siyowa sai ke ce za ki iya kenan?" Luba ta ce, "Ke dai rubuta mata muga irin ruwanta." Aisha ta rubuta ta ɗanƙwasa wa Malika akan tebur a gabanta. Ta yi gatsine ta ce, "Daman kina da kuɗin siye kika bar ɗanki cikin wahala tun jiya." Malaika ta ɗauki takarda a sanye ta juya baya. Har za ta tafi ta ga ba za ta iya daurewa ba sai ta mayar da martani. Sannan za ta ji daɗi. Sai ta juya a fusace ta dubi Aisha ta ce, "Na girma wulaƙanci, kada ku ganni a nan a yashe ba ku san da wacce kuke magana ba ne." Aisha ta zabura za ta yi magana sai Luba ta danne mata hannu. Malaika ta yi gatsine gami da hararar Aisha sama da ƙasa ta juya ta tafi. Tana fita ta nufi ofishin Dr. Gumel. A nan ta yi sallama ta tura ƙofa ta shiga. Sai ta ci karo da mutumin nan da ta yi wa wankin babban bargo. Daga ido ya dube ta cikin fushi da takaici. A take suka shaida junansu. Ya yi mata tsawa ya ce, "Menene kuma? Kin zo ne don ki sake zagi na ne kuma?" Malaika ta ƙaraso gaban kujerarsa a sanye ta ce, "Nasrin ce ta ce in zo wajen Dr. Gumel in karɓi kuɗi." Ya yi tsaki ya harare ta ya ce, "Wallahi da na san ke zan ba kuɗin, da ba zan yi wa Nasirin alƙawarin zan baki ba. Sai dai ta tura ki wani wajen. Mara kunya kawai. Har yau na tuna cin zarafin da kika yi min raina sai ya ɓaci. Amma na yi miki uzuri." Malaika ta yi fiki-fiki da ido tana juya takardar da ke hannunta kamar wata mumina. Ya gama cashe mata sannan ya zaro ₦10,000 ya ɗora a kan teburin gabansa. Ya tura a gabanta a fusace. Ta sa hannu da sauri ta kwashe ta lamke gam ta ji ɗuminsu. Sannan ta harare shi sama da ƙasa ta juya za ta fice. Ya ce, "Don haka ki kiyayi duniya, ki daina wulaƙanta mutane. Ba ki san inda za ki sake haɗuwa ba. Kuma mutumin nan da ke wulaƙanta ya yi miki amfani kamar yadda na yi miki amfani yau." Ta juyo da sauri a fusace ta harare shi ta ce, "Malam, ya isa haka. More bakin ya isa ko don ka ji na yi shiru." Ya zabura ya miƙe tsaye a fusace da tebur da ƙarfi ya ce, "Yau ma rashin kunyar zaki min?